Haba malam, haka ake tafiya da mace?
Kamar ya?
Haba, ka zo ka jawo ta kana wani janta sai ka ce ana yaƙi.
Na menene?
Haba da Allah, tafiya ake da mace a hankali. Ba ka riƙa janta ba kamar ka jawo ƙato. Ke kuma ki biye mai kina bin shi, kina zubar da ajinki. Ya haka?
To ya zan yi? Ya zan yi? Na ce mai ni.
Da gani takura make ma kuka taho.
Wallahi ni.
Ba ma son ki kike yi ba ko?
To ni dai kawai dai ina maneji dai haka ne dai kawai.
Babe, da Allah hau mu je. Da Allah kama hawanka.
Baby, ai haka?
Ai ma kake tambaya, ai an riga an mai, kawai ka tafi ne.
Shaware da Allah. Babe, hau mu je. Hau mu je, babe. Haba, ai laifinki ne. You as a big girl, ki biye min yana wahalar da ke, ni ba shi ba.
To ya zan yi? Duk na gaji wallahi, na gaji, na ce mai ban san yadda zan yi da shi.
Gaskiya ne, to yanzu ina muka dosa?
Eh?
Eh, ina za mu yanzu?
Eh, dama ai supermarket za mu.
Eh? Me?
Supermarket.
Da Allah sauka da Allah.
Ban gane yanzu.
Sauka da Allah, da Allah. Wane irin supermarket? Ni zan maki sayayya?
Eh mana.
A da farko ki yi haƙuri, abin da zan faɗi maki da lura ne. Ni Allah ya jarabce ni da ciwon rashin kashe wa mata kuɗi.
Haba baby, dan Allah ya za a kai min haka? Ka sa ni kuma na kore shi, kuma sannan yanzu ka ce ba za ka sai min ba?
To ai tun farko da na san cewa wai supermarket za ku cewa zan iya jaki kamar karya. Na rantse da Allah. Ya hanzari ki samo shi.
Baby, dan Allah ka ji. To ai ya riga ya wuce. Baby, dan Allah.
‘Yan mata, ni fa big boy ne fa na zubar da aji na na biyo ki, ya kamata ki tsaya ki ji abin da zan faɗi maki.
Faɗa abin da ya dame.
Aba, ya zan faɗi abin da ke a cikin zuciyata bayan baki waigo na kalle ki yadda ya kamata ba?
Sai na waigo sannan za ka faɗa abin da yake damun ka.
Kwarai da gaske. Kutumar bala'i.
Faɗi ma.
Wallahi ba zan faɗa ba.
Sabida me?
Saboda baki man ba.
To wallahi tun da ka ce na juyo sai ka yi soyayya da ni.
Eh?
Eh.
Eh?
Eh.
Eh?
Wai kai baka kallon mata ne?
Sosai ma kuwa ina kallon mata.
To saboda me baka kallo na, ko na yi ma kwarjini ne?
Allah ya sauƙi. Kina budurwa ina saurayi kiman kwarjini. Asara kenan.
Saboda me to baka kallo na?
Saboda tun da nake duniya ban taɓa ganin mace mai muni irin ki ba. Amma fa duk da haka yana son ki.
Kai da Allah.
Ƙarya fa nake fa.
Allah ya isa.
Sannan ki da zuwa.
Yawa, ya gida?
Lafiya lau. Kin ga ina ta kiran ki a waya kuma na kasa faɗi maki.
Eh wallahi. Shi yasa ni ma dan na ƙosa aika zo.
Wallahi shi ne na ce ya kamata dai in zo dai in faɗi maki gaba da gaba.
To ina da.
Wallahi taimako ne zaki, ceton rai ne zaki, zuciyata zaki fidda daga cikin wani hali.
To ka faɗa mana.
Ai ni ban sani ba ko zaki amince ko ba zaki amince ba ne.
Ka faɗa mana.
Ina son.
Faɗa, ka faɗa. Faɗa mana.
Ina son ki faɗa ma ƙawarki ina son ta.
Ƙawata fa.
Eh.
To ni fa?
Ƙawarki ne na fi so.
Sabida me?
Saboda ta fi ki kyau.
Eh?
Eh. Da Allah ki faɗi mata.
Kana ina ne? To dama ina son ganin ka, akwai wani sako da nake so zan baka. Eh, idan ka zo ina ta bayan gidan kanin babana saboda ka san gida akwai matsala dan ce za mu haɗu. Ok, to shikenan. Ina jiran ka a wurin. Sai ka zo. Aha.
Wai.
Na ga ka yi saurin zuwa ne.
Ai mota na hau.
Dan Allah.
Da gaske.
To sani da zuwa.
Yauwa.
Dama wani kyauta nake so in baka. Da fatan dai zaka anshe shi hannu biyu.
Dole ne ai. Yanzu a zamanin nan ai ba a mai da hannun kyauta baya.
Dama sai nake yi.
Ina ki damu ki faɗi.
Da gaske fa nake maka.
Ina da gaske nake zan karɓa. Ai ba a mai da hannun kyauta baya.
Dama so nake in baka soyayya ta, ma'ana ina son ka. Kai ma kana so ne?
A'a wallahi ba na son. Ni na tan wasu kuɗi ne ma za ki bani? Allah.
Idan ka zo ina ta bayan gidan kanin babana saboda ka san gida akwai matsala dan ce za mu haɗu. Ok, to shikenan. Ina jiran ka a wurin. Sai ka zo. Aha. Dama wani kyauta nake so in baka. Da fatan dai zaka anshe shi hannu biyu.
Dole ne ai. Yanzu a zamanin nan ai ba a mai da hannun kyauta baya. Ai jina nake kamar wani ɗan sarki idan ina tare da ki.
Allah.
Wallahi tun tuni da baki sarautar zuciyata.
Allah.
Ƙwarai da gaske.
Ai ko na
Wallahi tallahi.
Baby, me kake leƙawa haka?
Wallahi ina leƙa ne ko Allah zai sa in hango wata kyakkyawa. Kin san ni ina mugun son ganin kyawawan mata.
Ko ba ga wata a gaban ka ba?
Tana ina?
Ba gani ba?
Haba da Allah. Haka ake yi mai kyau? Ai ko ni na fi kyau. Duba fa ki gani. A a a a a a a. Allah ya isa a karin farko.
Baby, dama ina so maka wata tambaya.
Baby kuma? Okay. Ina ji.
Me ake nufi da sweet?
Sweet? Awa, sai ka ce ban yi yarinta ba. Sweet ai alawar yara kenan.
Alawar yara kuma?
Eh mana.
Me ake nufi da honey?
Honey. Wato kina tunanin ko ni jakin aji ne. To tun firamare na san me ake nufi da honey. Honey ai kudan zuma kenan.
Kudan zuma kuma?
Eh mana.
Wai kai baka san kalaman soyayya ba ne?
Eh wallahi.
To me yasa?
Saboda tun da nake ni ban taɓa ganin wata mace da ta burge ni ba balle in yi soyayya da ita har da zan san wani kalaman soyayya.
Kana nufin har da ni?
Eh mana, yo ai ni saboda ke ma na faɗa hakan fa. A ina faɗi maki ina bacci ne kawai ne mafarkin ki daga kai ba zan iya juriya ba sai na zo na ganki.
Allah.
Kwarai da gaske, saboda haka yanzu zan koma.
Har za ka tafi ɗan amana na?
Yauwa, dama ina so in tambaye ki, wai me yasa kike yawan ce man ɗan amana ki?
Abin da yasa nake ce maka ɗan amana ta, yau shekara mu 3 da ni da kai. Ban taɓa ganin kayi wata budurwa ba, sai dai abota, sai dai ni kaɗai ce budurwarka.
In ji uban wa? Ƙarya ne wallahi, ke ma abota muke yi da ke.
Abota?
Eh mana.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A har kullum ni ne naku Aminu Sera Kaduna, wanda kuka sani da jahilin malami, wato Arewa Comedian. Ina yi dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa fatan alkhairi, da na wajen ƙasa da na cikin ƙasa. Kamar yadda muka saba mu kawo muku wato ingantattun magunguna wanda suka shafi wato ƙarfin maza da sanyi da typhoid da malaria da kuma ulcer. So a yau fa na zo muku da wani sabo ingantacce wanda ban tabbatar da cewa na yi tallan shi ba sai na tabbatar da ingancinsa, sai na tabbatar da cewa lallai maganin mai amfani ne kuma mai yi ne.
Dan an ba wasu sun gwada kuma sun ji daɗi, sa'annan sun turo wasu su ma sun karɓa. Wannan shine ake kira 2 in 1. Idan aka ce 2 in 1, wato ɗaya, wato biyu cikin ɗaya kenan. Yana magani sosai sosai ta ɓangaren wato sanyi wanda ya shafi infection, fitar da farin ruwa kenan. Sa'annan kuma wanda ya shafi mai feso da ƙuraje, idan mace ne, idan namiji ne. Sa'annan kuma ya shafi wato ƙaiƙayin jiki, sannan ya shafi wato ciwon dukkanin gaban jiki da kuma wato ƙarfin maza ɓangaren mai iyali kenan. Wanda idan baka jin ƙarfi a jikinka yayin saduwa da iyali, ko kuma idan kana yawan saurin releasing a tare da iyalinka, wannan maganin da yardar Allah zai ma magunguna ta wa'innan ɓangare da na lissafa da izinin Allah. Iya kuɗinka, iya shagalinka, duk inda kake, duk ƙasar da kake, duk garin da kake, za mu tura maka da magani kuma zai je gare ka da izinin Allah. A garzayo don gwada wannan magani wato 2 in 1. Ba shi kaɗai ba, idan ka siya akwai inda za mu haɗa maka da su wanda za ka yi amfani da su na iya kuma tsawon kwanakin da za ka yi amfani da su, duk za mu gaya maka bayanan idan ka siya. Mun gode, sai kun zo.